Bandakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani.
To, ina jin ki.
Yi haƙuri Alhaji, na tsai da kai zaka tafi ofis.
Yanzu ke tun ɗazu muna sama tare da ke, baki tashi gayin za mu yi magana da ke ba sai da na fito zan fita. Kin san ba na son irin wannan.
Yi haƙuri Alhaji, mantawa na yi na faɗa maka yaran nan za su je gidan ƙaninka.
Ni fa kin san ba wai hana su zuwa gidan nan na yi ba, gidan ɗan uwana ne. Halayyar 'ya'yansa ne, 'ya'yan gidan ba ta da kyau gabaki ɗaya. Ba na son su haɗu da 'ya'yana halayyarsu ta kurɓace.
Shi yasa suka zo suka same ni don Allah ka bar su su je gidan yayanka ziyara.
To, ita ce maganar tun ɗazu da ke tsaye da ni. Je ki, in na dawo daga ofis za mu yi magana.
Ok, to a dawo lafiya Alhaji, Allah ya bada sa'a.
Ina wuni?
Lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sai dai ko ban gane ki ba.
Sunana Fauziya. Ni ma ina ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan nan ne.
Ok. To mu je ki min iso mana.
Bani ɗakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bani da haƙƙi.
Yi haƙuri fa, bara in je in kawo maka ruwa.
A'a, ki bar shi kawai, amma gaskiya kina da hankali kuma kina da kirki.
To ya Ridwan, na gode.
Amma na yi mamakin yadda aka kika san sunana. Wa ya gaya miki sunana?
Ai dama daɗinmu ya mana bayani. Kuma ya ce kai ɗan amininsa ne.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Daɗi kuma, kamar ya?
Na samu mata auren da zuciyata ta daɗe tana nema. Ko za ki ce ba kya sona ne?
A'a, ni na isa. Wataƙila in ka duba zuciyata na fi ka son ka.
Ke, wannan wani irin rashin hankali ne da rashin sanin darajar na gaba da ke. Kawai daga ganin mutum baki san shi ba, baki taba ganin shi ba, kawai sai ki zo ki fi kowa zakewa. To guri na ya zo, kuma guri na aka turo shi. Dan haka ni yake so. Kallon malama, tashi ki daga nan wajen. Tashi!
Fauziya, kuma ki zauna. Ki wannan wani irin rashin hankali ne da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata. Ko haka ake kwatar soyayyar da ƙarfi?
Yayar Duwan, ni kake kallo kake faɗa wa duk magana da ta zo daga bakinka? Ka ci sa'a. Na sa ka a raina, kai ne mijin da zan aura, amma wallahi da ba don haka ba sai ka gane shayi ruwa na yau a cikin gidan nan.
Au Allah, sai kuma kika rashin sa'a, ni zuciyata baki mata ba. Wacce kike yi ƙoƙarin ciwo mutunci ita zuciyata take so. Don haka sai abu wani sarkin, amma ba wannan ba.
To wallahi baka isa ba, sai ka aure ni, ko kana so ko baka so, ni ce matarka. Ni Rahama, sai ka aure ni ko za ka mutu.
Sai mu gani, tunda an zo zamanin da ake wa maza auren dole.
Inda auren dole ne ma kamar yadda ka faɗa, wannan da da sauƙi. Wannan shine auren dole ƙanwan naki, ko kana so ko ina so dole na aure ka. Kuma wallahi dole ka zauna da ni a yadda ka aure ni.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah.
Barka dai Malam Faruk. Ya gida, ya aiki? Masha Allah. Wallahi alhamdulillah. Na ce na san za ka yi tunani ka ji ni shiru game da maganar da muka yi da kai. To ina sanan ban manta da kai ba. Haka zalika kuma alƙawarin da na ɗauka maka ina nan zan cika shi. Insha Allah. Ga wannan kaya ne nace bari in kawo ma ko za ka yi amfani da su.
Ni kaɗai wannan?
Ba damuwa, ai ba na so ne na kawo masu da yawa. 'Yan cikin gidan su gane cewa kana ƙoƙarin barin aiki.
Gaskiya ne.
Ina samu dace. Ba damuwa.
Fito lafiya.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Lafiya dai ko?
Wala lafiya ƙalau. Kawai lokacin ka nake so ka bani sai mu yi magana. Sai na sanar da kai abin da ke tafe da ni.
To shikenan. Yanzu dai gurin masoyiyata na zo. Sai dai idan na fito sai in ga yiwuwar baki lokacin.
To kai min alƙawari.
Ba da.
To na gode.
Ke Husna, ke Husna, ke wace irin mahaukaciya ce? Ke wace irin dabba ce da ƙiƙiya? Ban faɗa miki ba duk da na kwanta ina bacci ka ƙara zuwa a tashe ni? Ban faɗa miki ba? Ban miki wani ba?
Anti, ba laifi na ba ne ba, mommy ce ta ce na je na miki noki.
Kamar ya ba laifinki ba ne ba. Kin sani ko baki sani ba? Ni zaki raina wa hankali? Sa rikice ni? Wallahi daga yau, daga rana irin ta yau, duk da kika ƙara zuwa ina bacci kika tashe ni, wallahi daga sama zan jefo ki. Tunda ke baki da hankali.
Wai kamar ya zaki?
Ni ke cewa kamar ya? Kamar ya? Kul!
Wallahi kada ki sake ki mare ta. Idan kika mare ta ranki sai ya ɓaci.
Wai momi, kamar ya yarinyar nan ba ta da kunya, rashin kunya ba momi take min.
Ku kenan cikin faɗa, ba kwa da aiki sai faɗa. Kullum cikin faɗa. Dan Allah ku shige ku tafi ku bani waje. You are very stupid.
Bani da haƙƙi, bani da
Ku kenan ba kwa da wani aiki sai faɗa kullum, uwa ɗaya uba ɗaya.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Wai ku me yasa in gidan nan daƙiƙai ne kuma jahilai ne? Ba ku da wani buri sai dai wata ta zo da sauran ta kun ƙoƙarin ƙwace shi. Me yasa ba ku ramin kanku sai ramin wani ne? Aikin banza kawai.
Na san tun kafin in gaya miki, madubi ya ɗaya da gaya miki Safwan ba sa'an ki ba ne. Kuma ina son in gaya miki, a sannu a sannu ganin Safwan ma sai ya miki wahala, balle ki tunanin ko saurayin ki ne. In kin ji haushi, ki koma gidan ubanki. Kar ki kuskuren mari na, dan kika mare ni wallahi na lahira sai ya
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka don tsarkakayen sunayenka guda 101. Allah ga Safwan ya zo, Allah ka ɗaura ni a kansa. Ubangiji, Allah ka sa na juya shi yanda nake so. Sabida girmanka, sabida girman mulkinka. Sabida son da kake wa babban bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaura ni a kansa saboda girman Alƙur'ani.
Habiba, lafiya irin wannan kallon haka sai ka ce wanda baki taba gani na ba? Ni ne dai Safwan ɗin da kika sani, ba canjawa nai ba.
Ta ya ba zan ƙura maka ido ba bayan ka san na fi kowa son ka a duniyan nan, my Safwan ɗina.
Me kika ce?
My Safwan ɗina. Ko kana tunanin abin da na faɗi ba daidai ba ne?
Sunan da kika ambata sunana ne, amma kuma wata kalma na jikin faɗa wanda bai dace ki faɗa ba gaskiya. Shine ban mamaki.
Saboda me ka faɗa?
Saboda ba a bakin ki kalmar nan ya kamata ta fito ba.
Safwan kenan.
Ke? Waye baki dama ki zo ki zauna da saurayi na a nan gun kina magana da shi? Ko an gaya miki irin wulakantattun samarin da ku saba mu'amala da su ne? To shi na daban ne. Kina kallon sa kin san ba kalan ki ba ne, saboda haka ki tashi ki ba mu guri.
Amma fa kin bani dariya. Kuma sai kika tabbatar min da ke yarinya ce. Idan kika kalle ki, kika kalle shi, kin san da ni ya dace ba wai da ke ya dace ba. Kuma ina son ki sani, a rashin kirin mu ne yasa yaya Safwan yake kula ki. To amma tunda Allah ya nuna masa ni, ke karan kanki kin san cewa wallahi yaya Safwan ya kubuce miki.
Ke kina tunanin har kin yi haɗuwar da zai saurare ki? Ke a wadan Allah da kike tunanin zaki iya haɗa kanki da ni?
Okay? Ko kina tunanin ba zan iya aikata abin da na faɗa ba ne? Saboda haka zan iya raba ki da shi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Baby, tashi mu je sama.
Yaya Safwan, koma ka zauna.
Baby, na ce ka tashi mu je.
Yaya Safwan, na ce ka zauna.
Na ce ka tashi mu je, ko baka ji ne?
Ba inda za ka je. Ko Ji abin da na gaya maka ba ne.
Babu abin da zaka gaya min. Wallahi ka bani mamaki. Da har zan gaya maka magana ka bijiri akan wata. Bayan waje na ka zo cikin gidan nan ba wajenta ba. Wai ma tukunna in tambaye ka. Me kuka zauna kuke tattauna tsakaninku da ita? Da har take ƙoƙarin sace zuciyarka.
A'a, dan Allah ki bar wannan magana. Dan Allah ina so ki saurare ni.
A'a, dakata ya Safwan. Ai ba sai ka ɓata yawun bakin ka ba. Kin san me nake son gaya miki? Ko a yanzu na nuna miki iyakarki a kansa. Don haka yanzu sa'a ki ɗaya ma da makaranta zan tafi. Baby. Okay, to baby, sai mun yi magana. Bye bye.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu don Allah.
Abin da ya sa kenan duk sanda zan yi abu ina son in gan ku a kusa da ni, domin kasantuwar ku a kusa da ni shi yake taimaka min wajen gudanar da al'amuran cikin gidana, musamman ku biyun nan idan ina ganin kuna haɗa kai abin yana faranta min rai, ina jin daɗin haka matuƙa. Da haka ina son dan Allah duk sanda kuka ga ina yin abu to ku ɗora daga inda na tsaya. Hajiya Fati, ke ce babba, ina son duk sanda zan yi abu ki sa ido sosai, ke kuma Hajiya Khadija, da abin da kuka ga na yi to ki taimaka mata sai abin ya tafi mana yanda ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dadi, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu Lubna.
Dadi, ƙara na kawo maka.
To ina jinki Lubna, ƙara kuma?
Dadi, akan Habiba ne. Akan saurayin da yake zuwa gurina ne, Safwan. Tun da Habiba ta ƙyalla ido ta gan shi da hana ni sakat. Kar mu zo muna samun matsala da ita, shine nace bari in zo in gaya maka. Ka yi mata magana.
Gaskiya ne Lubna, kin yi tunani mai kyau. To yanzu ina ita Habiban take?
Tana ɗaki, Dadi.
To shikenan, je ki kira min ita, ki ce na ce ta zo, ina kiranta. Har za a rinƙa samun jituwa. Yara ya kamata a ce wani abu ba sai na
Sannu Daddy.
Yawwa.
Sannu.
Habiba.
Na'am Daddy.
Menene tsakaninki da saurayinta kike kula shi?
Wallahi Daddy, ƙarya take min, ba saurayinta ba ne, saurayina ne. Tun kafin ta san shi muke soyayya da shi. Da na yi masa kwatance ya zo. Shine ni kuma ranan bana nan, ina makaranta. Ita kuma ta gansa a ranan, shine suka gaisa suka fara mutunci da shi. Daga yin haka kawai Daddy, shine ta ce saurayinta ne.
Ba na so Habiba. Tunda ta nuna ba ta son ki rinƙa kula shi, ai sai ki fita sabgar shi kawai. Ga samari nan da yawa a duniya. Ke ma sai ki je ki laluba, ki nemo naki. Ko kuma kawai salon ki haddasa min fitina a cikin gidana. Ba na son haka, sanin kanku ne duk abin da nake yi, ba na son abin da zai kawo tashin tashina a cikin gidan nan.
To ke in banda abinki Libna, kina agola, ta ya za a yi kike ƙoƙarin haɗa kanki da 'yan gida? Ki je ma ki nemi naki saurayin. Ta ya za a yi ki ce saurayin wacce take 'yar cikin gida, haifaffiyar cikin gida, sai shi za ki karɓa, ke ba ki haramun kanki? To ai ke Libna, kowa ya ji wannan magana taki ya san cewar sharri ne irin na agola, da yake ku ba ku san alkhairi ba, ba a muku alkhairi ku maida shi da alkhairi.
Haba, haba Hajiya Khadija, wannan wace irin magana ce marar daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwa ce a gare su dukkaninsu? Ai bai kamata a ce magana irin wannan ta rinƙa fitowa daga baki. Cewa nake tarbiyya ya kamata a ce kina ba su. Ba ki zo kina faɗa wasu maganganun da ba su dace ba. Ba na son jin irin wannan. Wannan ai tamkar raba ɗaya biyu ne Hajiya. Bai kamata a ce kaman ki kina irin waɗannan maganganun a gaban yaran nan. Dan Allah ba na son ƙara jin irin wannan magana. Ke Lubna, kin ji dai abin da ta ce ko? To ke yanzu wace ce shaidar ki a cikin gidan nan?
Dadi, ni shaidodina suna da yawa a gidan nan. Akwai Saudat, akwai Huzaifa,
Da mai gadin gidan nan, kowa na gidan nan ma ya san Safwan saurayina ne.
To shikenan. Ke mamana, ke wace ce shaidarki a cikin gidan nan?
Dadi, ni Aisha ce shaidata.
Zan sa a kira mun shaidu, kuma kowacce ku ta tabbata cewa duk abin da kika faɗa, idan shaidu ku suka zo suka faɗa mun, da shi zan yi hukunci. Kun yarda, Libna? Mamana, kin yarda?
Na yarda.
To shikenan. Lubna, ke je ki je ki kira mun mai gadi, ki ce na Hajiya Bala. Habiba.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla,
Assalamu alaikum.
kuma ba sa yin abu dan Allah.
Kai mai gadi. Akwai wani Safwan da yake zuwa nan gidan. Ka san shi ko?
Eh, na san shi, Alhaji.
To ina son tambaye ka, kuma ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Ka san cewar aikinka ne kula da shige da ficen cikin gidan nan. Duk abin da zai shigo ya fito cikin gidan nan alhakinsa ya rataya a kanka, ka san da wannan ko?
Wannan haka yake.
To ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Idan ko baka faɗa min gaskiya ba, akwai matsala. Kana jina da kyau? Shi wannan bawan Allah Safwan da yake zuwa wannan gida, saurayin waye tsakanin Libna da Habiba?
To, Alhaji, Safwan dai da yake zuwa gidan nan saurayin
Bandakin ku kun sani soyayya.